بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. وكان الله غفورا رحيما. لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 7 ga watan 9, watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Jiya dai ayoyi ta ɗaya za mu ce a jiya, biyu, uku, huɗu duk an fassara su. Amma saƙonnin da ke cikin kafin ana assalamu alaikum, ina ce wa alaikum assalamu wa rahmatullah. 58. Faɗi ta guje. O, ciki ne ma. Zunubi mai girma. Zunubi bayyananne mai girma. Na'am. To, nan kuma kai kasa shi a ciki ne kenan. Ismun aziman ko mubina, mahinan dai shine a fili, amma mubinan sai a aya ne. Karanta wurin aji, wurin kaga kafin ka ƙarshe. Isman mubina gaskiya ne. An ji zai ɓadda ni. Haythu ta'addaw alaihim.
Wantahaku hurmata amrallahi bi ihtiramiha. Ya sun da kaga su wannan mutane sun samu laifi mai yawa. Laifi bayyananne domin ta'addau alaihim, sun yi ta'addanci akan bayin Allah. Wanta hako, sun keta hurmata amara Allah bi ihtiramiha. Sun keta mutuncin da Allah ya yi umarni a darajanta mutuncin din. Su suka yaga. Shikenan. Ta shiru. To shi dai ba eh ba a'a, sai na roƙi ne na roƙi a'a. Na yi dazu na tsaya ka na ce ya yi kace a ƙara. To na zo kuma nan na taho na yi na yi na yi na tsaya na ce ya shi kuma ba eh ba a'a. To masha Allah kana. Ayan nan ta 58 da tara. Hadhihi al-aya hiya allati tasamma ayatu samma ayatul hijab. Ita ce wanda ake ce mata ayar hijabi. Ina mai cewa shi bai taɓa samun ayan hijabi ba? Shi abin mamaki, ka ko karanta Qur'ani? An ka karanta Qur'ani a cikin suratu Ahzab aya 59, nan take ayar hijabi. A rufe jiki gaba ɗaya, hijabi umarni ne, uniform ne daga Allah. Sannan Annabi Muhammadu ya iso da shi. Da abin da yake biyo bayan shi, da hijabin haɗe yake da niƙabin gaba ɗaya. To samun ɗan sauƙi sa aka yaga nan, aka yaga nan, an rufe kamar ya fi wa mata sauƙi sauƙi. Shi kenan sai kuma aka tashi za a yaƙe shi. Fa amara Allahu nabiyahu, nan fa Allah ya umurci manzonsa sallallahu alaihi wasallam an ya amuran nisa'a, ya umurci mata umuman, a umarci mata umuman, wa yabda'u bi zawjatihi. Dokar ta gaba ɗaya ne, amma a faro da wanda ake gani. Ya fara da matansa, sai dai matan gari su masu gani. Ba irin namu ba, za ka samu ustazu na karantar da hijabi, na matsawa akan niƙabi, matansa ba su sawa, ‘ya'yansa ma ba su sa na kirki. Wa yabda'u bi zawjatihi wa banatihi. Ikon Allah. Yanzu mutum ya ce wannan ba dole ba ne ba. Ka kalli wannan aya haka ka ce to ai ba dole bace ba. Bayan an saukar da ita, ka taɓa ganin wata ‘ya ta manzon Allah ko wata mata ta manzon Allah tana ta kai ya yi yawa ma? Ka taɓa ganin wata sahabiya bayan nan tana tafiya ba hijabi? Ai ya yi girma can ka ɓaro wa'incan ma. Dole Allah ya riga ya halitta, ya bambanta halittar nan, ya ba wa wa'incan halitta irin ta mazakuta wanda ta fi dacewa da aiki mai ƙarfi. Wayannan ko ya halicce su, ya ba su halitta ta matantaka, aikinsu mai laushi-laushi. To sai ɗinka kowa kaya. Wannan kaya ne na namiji, wannan kaya ne na mace. Har manzon ma ce ya tsinewa wanda ya sa kayan maza, matar da ta sa kayan maza Allah ya tsine mata albarka. Ta mazance, ta dinga kazar-kazar da kambas da tsalle irin na maza. Allah ya tsine mata. Namijin da ya karairaye, ya lallankwashe, ya harhaɗe a matsayin shi kayan mata, har za ga wani da ɗan kunne da sarƙa da wane ne da warwaro irin na hannu. Allah ya tsine masa. To kuma wanda Allah ya tsina ai sai da a gudu daga gare shi. Li'annahunna akadu min ghairihinna. Saboda domin umurnin ya fi ƙarfi gare su daga wasansu. A wannan to magana ce cikin magana. Kai da kake karantarwa ya kamata ka fi kowa bin dokar. Amma kana karantarwa kana sokewa, kana karantarwa kana sokewa, gaskiya ka ci amanan addini. Duk saninka, barna kake kai. Wa alaikum assalam.
Ni ban ji abin da ke faɗi ba, gashi gashi. Isa.
Ita ma da yanzu wannan wajen hijabi wanda suka mutunta ne wajen Hijabi.
Zaɓi. Oh, hijabi. Haba. Hijabi ne nan.
Wajen cewa
Duk ɗaya ne ai, a cikin hijabin da niƙabin yake haɗe. Da mayafi ake rufe fiskar. Isa aka ce ai na da ya fi wahala, na yanzu sauƙi aka samu, aka ɗan daddatsa, ana ma gudu an yi kuwa mutum ba zai shiga wata bana ba. Saboda haka yake. Min ghairihi li'anna akadu min ghairihi wa li'anna al-amra wa li'anna al-amira li ghairihi yanbaghi an yabda'a bi ahlihi qabla ghairihi. Domin dai mai umurtan waninsa yi kaza na da lada, yi kaza na da abubuwa ne. Amira li gairihi yambagi ya dace an yabda bi ahlihi in qabla gairi, ya sa iyalansa kafin wasunsa. Kama qala ta'ala ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum. Da ku duba da kansa aka fara. Masu imani, kun yadda Allah gaskiya ne, annabi Muhammadu da gaskiya ne, idan an mutu za a tashi tabbas, to ku yi katanga wa kawunan ku daga wuta. Yanzu tukuna kakkace garin mu kaza, kakkace anguwan mu can kaza, kada ka ce a'a ai wasu ma ga abin da suke ka kai baka aikata ba. Fita tukun, fitar da kanka, tsallake tukuna, albashi nan ka fara jefa igiya wa 'ya'yanka su masu taso su hayo. Ku anfusakum, ku kare kawunanku daga waccan wuta, wa ahalikum da iyalanku. Kaga wannan kasan mata ne da 'ya'ya na daga wuta. Sai dan ka daga ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum naran wa ahlikum naran. To wannan wancan ta yi daidai da wannan. Ina maganan aya ce, wannan aya irin wancan ce umarnin fa. Ita wannan me ta ce? Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa bana, inda annabi na sa niqabin da shi za ta fara. Wancan kwata waccan ko dubi abin da ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum tukuna, sannan wa alaikum. Kana koyawa matan mutane na mai karantar da mata, kana koya musu su yi nafila, su yi sadaka, su yi wane ne. Yau yanzu Ramadana ne, sai ka taho da sadakar matarka ai da ta mamanka da menene geronsu da wane ne ɗinsu duk aka kawo. A tabbatar wannan gero da wannan shinkafa da wannan siga ba kai za a ba ba, za ku duba talakawa mabukata sai ku raba masu. Za a fi sanin sadakar da gaske ne, kiran da kake yi da gaske ne. Bai hana a baka wanda za a baka, amma a ce baka da kula ce to yanzu kaga wata Ramadan ne, ba dan taimaka yadda za a samu a haɗa kaza a haɗa kaza, su ɗan manja manjan an samu rara su man gyaɗa man gyaɗa su wane ne, amma dai ga na mata na ma. Mata na kaza, to su ma ga abin da wannan ta ɗan kawo, wannan ma ga abin da ta ɗan bincino, gannan ma gashi, wannan ma gashi, shikenan a haɗa, to sai kai kira kira kirayu. Idan ku ba haka ba, ai kusan ɗan kaɗan ya rage ai maka irin wata fahimta a tara min ne. Kaɗan ya rage gangaro a haka. A lisanul hali ne kawai ake ganin a tara min ɗin, ba a ji shi a lisanul maqali ba. To saboda haka, to don haka wannan ayoyi in an yi kira dai ka fara da kanka kana yi, in babu faro da iyalanka, to sai aka ci gaba da ayan. An yi dunina alaihinna min jalabibihinna. Ainihin su kuma kawo jalbabansu Alaihinna a kansu. Ka kawo babban mayafin nan da ake sa bayan kwalliya. Wannan kwalliya, kayan kwalliya na gida ne, kayan kwalliya namiji ne. To saboda haka nan wani daga waje bai da rabo a cikin wannan kayan kwalliya, bai da rabon ganin me ke a ciki. Don haka sai a samu babban mayafi a lulluɓe, a lulluɓe har da fiska. In za ta ba da wahalan lullubewan, shi na sai a ɗinka wannan ‘yan ƙyallaye don sun fi rashin nauyi. To daga nan su rufe. Wa hunna lati yakunna fawqa thiyabi. Jilbabu ɗin shine mai kasancewa kan kaya na kwalliya. Min malhafa na mayafi ne, wa khimar, sunayensu ne duk ɗaya ne, wa rida'in wa gairihi. Ai ma'anan ayan yugabtina biha wujuhahum wa sudurahum, kowa ya gani kuma ya ji, ya ma fassara ba fassara ba. To ai fassara, ai mata fassara ba ta da buƙatar wannan ka fassara. Ka duba fa, kana karatu ne na ganewa wanda za a yi aiki da shi. To kalla, yugattina biha wujuhakum, su rufe fiskokinsu da wannan mayafi. Ta idan za ka juya magana ba ta juyuwa, sai dai kai ka juye, ita ba ta juye ba. In kai ka juye babu ke wani dai abun nan. Yugattina biha wujuhahum, sai aka karu wa sudurahum, da kirjinsu babba ne haka za a zo da shi. Thumma zakara hikimata zalika. Sannan Allah ya kawo hikiman wannan, ba akwai ma ambaton hikiman kaza, hikiman kaza, don in Allah ya faɗi shi kenan mai kyau ne, babu tuhumta. To amma na ce ga hikima, faƙala zalika adana an yu'rafna fala yu'zaina. Wannan shi yafi kawo an yu'rafna a san su, yafi kusanto da sanin matan musulmi. Duk matan musulma za ka ganta lulluɓe, mai yasa ta lulluɓe? Kwalliyanta ta lulluɓe, lalura ya fito da ita. Amma wannan kwalliya ta in ba a gaban mijinta ba, ba mai ganinta. Tun da shi miji ya riga ya saya ya biya. An gabatar da magana a gaban limamin gari. Ya sa musu albarka, ya musu shaida, ya musu du'a'i, inda waliyi ya ɗauki yarsa ya ba wa miji, ga ‘yata, ko kuma wakilinsa. To wannan an riga an gama daga yanzu, kaman ko sai an dinga ƙara ne, to daga yanzu fa kar ta yi kwalliya wa wani sai mijin kawai. Sai an ce abin ya zama bambara kwai. Ha, to saboda me haka yake yi? Wancan uba da aka ce zai gani a gidan yake shi. Wani gida za ta je ta rayu inda ta rayu ne dan. Uban ne ma ya koya mata, ya ce mata to yi kaza, yi kaza, yi kaza. Bai halatta wani ya ga lallanta da ta ɗaura wa miji. Da ɗaya lalle ɗaura shi yake ko? Ta ɗaura lalle. Bai halatta mace lallenta ta nuna wa wani mutum can da ba mijinta ba. Ballantana kuma sauran a goge kaushi, a shafa mai iri kaza, a yanka farce a iri kaza, a ɗiga mai iri kaza, da wane ne da wane ne, gaba ɗaya namijinta ne shi kaɗai. Lalura ta kama ta za ta anguwa, babanta ya mutu, ko menene ya to shi kenan sai ta ɗauko zane ta lulluɓe kwalliyar nan. Don ita mace tana rayuwa ne cikin kwalliya. Balla ce tana da miji. In tana da miji komai tsufansa, komai tsufanta, mijin nan shi ne matar shi, sai matan nan ita kuma mijinta ne. Dole ta canza tana da miji in za ta dinga zama haka firi-firi, wujiga-wujiga, buzu-buzu, musu-musu. Kila kalmomin sun ƙare ba gaban miji ba, sai dai ba ta da miji. Wannan shine zaman takaba. To amma dai na san yanzu irin halin da aka cike ciki, kuma ba za fa a canza addinin musulunci.
Ba fa za a sake ba, ba za fa a ce fa a musulunci haka ake yi, au ke ba musulma ce ba. Wancan musuluncin da aka yi a zamanin annabi shi muke yi yau. Sai dai ba mu iya yin cikakke irin nasu ba, kuma ba yafe mana aka yi ba. Mu ne muka kasa, dole mu yi. Saboda haka nan masu ‘ya'ya ku sama wa ‘ya'yanku mafita. Saboda abin da ya janyo tsakanin yau miji da mata kallon kallo ake. Miji zai iya zace wance tashi ki ki wanka ki wanka. Ai abu ya ɓaci sai dai dawo maka da ita. Kuma da manu ga yakka nan gaskiya ba ta yi wari take ba ta kwalliya ƙazama ce. Na nemi in nuna mata kuma ni aure na ma za ka ja mata ka tashi ki wanka. Tashi shafa fauda, shafa kaza, shafa mai, shafa wane ne. A wannan amrul la yumkin. Kana gani fa idan wani ya mutu a mace, ba a yadda duk mace ta kirki ba ta fasa kwalliya. In dai ta kirki ce, in dai ta Allah ce ba ta fasa kwalliya don ɗanta ya mutu, ko maƙoci ya mutu, ko wani a gida ya mutu, a ran nan za ta yi kwalliya. Dubi waccan wanda ta samu du'ayin annabi, ɗanta ya mutu, ta ɗauki ɗanta ajiye shi a gefe ta ce kada wanda ya faɗi ya mutu, tunda an ji mutuwan shi a gidan da an sani. Ga tarbiyya, ga bin umarni. Sai masa wanka, ta sa shi a lufafa, ta ajiye shi a gefen ɗaki a wurin kwanciya, kamar kila wani ɗan gado haka. Mai gida na dawa ce yaya jikin mutumin ne? Ce ai a lamarinsa ya zo alhamdulillah ciki ya yi shiru. Sakana sakana lam yaskun mithluha. Ai ya irin haba murna ta kashe shi hila aka yi masa. Allah sarki yaro ya sa haba ta gaba jikin nan kaza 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 shikenan. Ta riga ta ci kwalliya. Ya ɗauko abinci kashi kashi. Aka miƙo masa. Aka zauna ana masa. A ƙarshe din taƙaice muku magana ta yi masa har iwaye gari ya tara da ita. Da aka gama ta ce to mai gida sai a yi haƙuri. Da akwai maganganu daban-daban da ta faɗi sai to ruwayen da ya faɗi da kawai mu wuce. Allah ya wa ɗanka cikawa sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan ne fa mun ɓata masa laifi shi ne kika yi min haka har na shiga inda na shiga. Bai tsaya ko ina ba sai gaban manzon Allah kaji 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 abin da wancan ta min ba mutum ake ta yi ba abin da ta yi masa. Ya ce alhamdulillah. Ya ce ko kun tara da juna. Ya ce ai kuwa. Ya ce to Allah ya tara wannan albarka. A taƙaice sai Allah ya ba da albarka ciki ya shiga. Shi ne sai da aka samu shi wannan ɗan sai da ya haifi mahaddata alƙur'ani da sanin ƙur'ani mutum 9. Yau irin wa'incan mahaddatan ba a kwatanta su sai da ce musu farar. Sai da ta yi ‘ya'ya ɗaya bayan ɗaya farar guda 9 a cikin Ansarawa. Saboda du'ayin annabi. To saboda haka nan kaga wannan kwalliya da lura ne amma ba tsaka da tsami ba. Ga sabon kaya amma ciki babu wanka. Tsaka da tsami. Mata ku ji tsoron Allah. Kwalliyar ku ta mazan ku ce. Kwalliya ba likita ake wa kwalliya ba. In za a je akwai sabon ciki za a je a ga likita a ci kwalliya a sha turaruwa da sabulai kala-kala a tafi wurin likita. Daga je har likita ina kuka yana cewa likita ga min baki da baki ce dan Allah mana idan aka tashi a cikin karatu ka dinga sakin irin wannan magana. Mata fa mace kan zo ta same ni wani lokaci ta ce yaya za ka aure ni in saki mijina in rabu da mijina. Za ta kaga idan ya faɗi ya je faɗi wa miji mushkila za a samu. In shi ma mijin ya kai miji ya sakin ta zai kawai. Ya je ta aure shi ne. Saboda kaza li annahunna idza lam yahtajibna kum in ba su sa hijabi ba ko na tafi da yawa fala yuzaina dai kawai. Dalla ala wujudi adiyya a lokacin akwai cutarwa ana cutar da matan da ba na musulmai ba.
Illam yahtajibna, tunda akwai bayi. Da an ga baiwa za ce yaya kaza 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 kaza, kaga a samu mata aure ana ce mata yaya. Wadhalika li'annahunna idza lam yahtajibna, mata idan ba su sa hijabi na addini ba, rubbama zanna annahunna ghayra afifati. Sau da dama sai ya ɗauka ai ba kamammu ne ba. Mutum na san kuwa ta ciki na cinsa a ciki. Yanzu ake da ba afifatu ba. Za a ce maka ta akwai gida musamman zina matan aure ne ke zuwa na zina gida. Wacce ta haihu ma ta ga damar ran nan ma za ta je gida, ga kayan reno, ga kayan menene a gidan din. Ala haddi ma ya kula wai matan aure sun fi mata masu zama kansu. Wannan musiba malam, ana ji ana kallo, ko ka gani sai dai ka ce baka gani ba, in ka ji ka ce baka ji ba. Don in ka ce ka yadda ka ji ka ji a kan abin zai kare. To amma Allah na gani fa. Rabbuna labbil mirsadi, yana kallon duk abin da ake yi, ko da a ganin jama'a ba a sani ba, malam Allah ya sani. Fa yata'arradu lahunna, kaga sai i nemi tare su min man fi qalbihi maradun, wanda ke da ciwon zina a zuciyarsa sai ya nemi tare ta, ya nemi mata magana. Fa yu'dhihinna, kaga nan sai ya cutar da wa'annan mata. Amma muddin ta sa ta lulluɓe kwalliyarta ma bata bari an gani ba, ai kaga tana masa magana, yana mata magana, kawai sai ta tsitsine masa, ta caccaɓa masa, ta ce ga ɗan iska, ga abin da yake ce min, ga abin da yake ce min. Kuma matsa jama'a a ba da gudunmuwa. Baiwa Allah ce ta taso za ta je makaranta, ta rufe jikinta, ita bata je ba neman samari ta tafi ba, ta tafi neman ilimi ne. Duk wacce ta tafi ilimi, neman ilimi ta tafi, ba neman samari ba. Da wannan ma muna sarƙa wannan ce to lalle dole makaranta a nesatar da neman aure a cikinta. Ba haram ba ne ba ma ku tafi can gida ku yi ba a ruwan makaranta da shi. Wanda i fara nema aure a cikin makaranta take a sallame shi, duk ma iya koyarwar da yake da ita sallame shi kawai. In shugaban makarantar ne ya sallame shi. Addini kowa yake haɗawa da shi. Shi ma haɗa da shi ya sallame shi. In shugaban makarantar ne ya fito ina neman wata farar farar, kaga zai rusa muku makaranta. Ka sallame shi. Balle ɗalibi yana neman ɗaliba. In an musu rodin abin ya gace to ba za mu iya zama da su da za a bata mana sauran ɗalibai, don haka nan an sallame ta ko duk a kore su. Duk a kore su ko a duba maslaha wanne ya kamata a kora. Amma dole a kore ɗaya. Amma da so samu ne a kore su duka, duk biyun su tafi. Ba kuɗi ake nema ba a makarantar nan ba. Cewar in ya tafi an yi asaran kuɗin shiga, an yi asaran me kuɗin da ka biya ma zo ka karɓi kayan ka. Zo ka karɓi ga suna nan ba a komai da su ba. To malamin da gan shi ina giggiwa, ina rawar kai tare da 'yan mata, lallai ne a dakatar da shi. Kuma ga illarsa, in kuma ka tafi ka je kana baza cewar an kore ka, an kore ka, to za a tona abin da kai. An rufa maka asiri ne. Za a karɓi yan takardunsa, za a karɓi menene dinsa, da wane da wane sun gan su tare, menene ya aiki wane wajenta, wa aiki wane ne wajenta, shikenan ba tara wa'annan sun wadatar. Amma da ka yi wa kanka faɗa kawai da zarar ka ji kana son wata yarinya cikin makarantar, to ka fita. Kwata-kwata ka fita daga makarantar. Me ya faru? Ce ai haƙuri. Ba zan iya koyarwa wannan makarantar ne ba. Ba wai laifi ta yi ba, ba na ƙasa ta yi ba, ba kuwa ganin kullum na makarantar. Saboda don irin wannan masu ciwo a cikin zukata lalle a tsince su, tunda ciwon wani na tadawa na wani. Wa yudhihinna wa rubbama istuhina bihinna, da dama ma aka mulakanta su. Wa dhunna annahunna ima, a ɗauka bayi ne, amma duk matar da ka gani ta sa hijabi, ta sa niƙabi, to ka san wannan ba a banza ba ne ba.
Wannan kamanta masu in suna son su yi lalata su sa niqabi su aikata abin da za su aikata, wannan ba bakon abu ne ba. Ina jin wancan da ya tafi gida, wancan da ya tafi gida wajen kawo, ana jin cewa an ce wanda suka tare shi da hijabi ma suka tare ko da hijabi da kaza. Na fara ta tambayar sa abu da ji nan bai da suna na ga ice min da hijabi. Na ce to musulmai ne da aka masa ko ba musulmai ne ba? Nan take sai juya magana, ya juya magana, ba musulmai ne ba, na ji labari duk da amma labari ne. Arna ne suka sa wannan shigar. To sai ke arna shi kuma iyayen gidansa ne, baya so inda za a taɓa abin na mutuncinsu. Don haka nan wannan duk ba zai hana ba a gama a ƙare, gaskiya tana nan daram, ba mai taɓa ta sai Allah. Wa dhunna annahunna iman fatahawana bihinna ainihin man yuridu sharra, man yuridu sharra, mai neman sharri, kaga sai ya raina, mana tahawana sai ya samu wata hanya mai sauƙi da su wajen magana da su. Amma kwalliya ma da ta sa ta rufe takalmi, wannan ta sa takalmi ta rufe shi ba za a gan shi ba. Tun da cewa aka ce in je hijabi na gaskiya ne, ɗani da a ƙasa. Ha? Me ya ɗani? Haka. Ɗani. Amma in dai matar sunna ce, duk za ku ga hijaban 'yan sunna, za ku gan su 'yan tsagal-tsagal ne, duk ba 'yan sunna ne. Karikitai ne, kwaran kwaci. Saboda haka, amma duk mai sa nan ɗinta sai ya ja ƙasa. Hijabinta na zuwa unguwa, ina za ka ga ƙafarta? In balle ta yi lalle za ka ga lalle, ba za ka gani ba. Tun farko a wurin ɗaura auren an ce za ka iya ciyar da ita, za ka shayar da ita, za ka yi mata duk abin da musulunci ya tanada ɗa namiji na yi wa mace, ka ce na'am zan iya. Mai hankali ce daidai ƙarfi na, ran da ya wuce ƙarfi na ba zan iya yin wanda ya wuce ƙarfi na ba. Za ka ci yadda ita, za ka shayar da ita, ice ya to ba wannan ake nufi ba. Za ka riƙe ta irin yadda musulunci ya tanada ɗa namiji ya riƙe matarsa. Iyakacin iyawanka, ice sam'an wata. Kun ga irin abin da muke fa, ina ga ajiya a da fa sai mun dawo da wannan. Eh, wanda duk zai aure sai an zo an zauna da shi bainan jama'a. Dukkanin ba abokin wasan ka, hatta kakanni masu zuwa suna wasa sai a ja musu kunne. Yanzu ku bari wannan a gida ake wannan wasa, ba za mu iya sauke shi gaba ɗaya ba, amma an zo ɗaurin aure kawai kowa kowa ya murtuke. Uba ya murtuke, me abin dariya aure? Shi yaron da yake neman mata shi ma ya murtuke. Ba zai faɗi ƙazaman maganganu ba, amma zai zo baba, kaza kaza, insha Allah baba, insha Allah baba, sam'an wata. Ga ta nan za ka riƙe wance a kan sadaki da ka kawo 500,000. An mallaka maka ita, ku je ku zauna har ba iyaka, mun haɗu a aljanna. Ban da bukatanta a gidana. Gidana ba a meeting, family meeting. Gidana ba a kaza, gidana ba a kaza, ga ta nan na mallaka maka ita. Akan wannan sadakin 500,000 sun yi, ba kuɗin ne wata tsiya ba. Akan za ka riƙe ta daidai yadda musulunci ya tsara ba. Ka san dokokinka, ka san dokokinta, ka san wanda kuka yi musharaka, to aje. Shi ma alƙawalin Allah jama'a. Zai riƙe ta daidai yadda musulunci ya tanada a riƙe mace. In yi ji ba zai iya ba, to kada a yi mamaki, zai ɗauko ta ya dawo da ita da kansa. Zai dawo da ita, tunda ba a hana saki ba, yaushe ne kuka yi shi? Zan dawo ma da ita ba ba. Amma dai yanzu zan je in buga daidai gwargwado na ce to je ka, Allah ya yi maka albarka. Sannan a ɗauki abun magana mai dawo da liman, to liman kaji. Ai kaga do yanzu liman zai yi du'a'i. Wannan ya'ya guda biyu na Allah ka yi musu albarka. Ka kuce abin ai ba ku so.
Ba a yi ba holo ne. Sai dai ana son a yi haka ran da aka ne ce waɗannan yara shi ma liman, amma fa sai an cire yan calikanci daga liman. Kansa masallacin yana buƙatan a yi masa wani garan bawo. Idan an san za su ji magana sai a faɗa musu kawai a zauna a kai. In ko an kasan akwai wanda duk inda kai da shi sai ya kawo calikanci, sai a cire shi. Cire shi gaba ɗaya ma ana mashi ma shiga inda za a ɗaura auren. Ga wurin na shi ce tsaya can. Ba ga mutane na tsayawa ko ina ba. Tun da je wane da wane shi kakka sake barin sa shigo wurin ɗaurin aure. Wane ma kakka bashi, wane ma kakka bashi, wane ma kakka bashi, yana zuwa kawai yaro zai ce maka koma. Laminka lafiya. Kiran ka fita. A zauna a yi abun shi kenan ya fito. Su kuma masu a ci gaba da wa'azi, masu calikancin, masu yi masa dariya, yi masa wane ne kai, inda za a yi wa'azi ya wasu da an daina wannan dariya. Ai shi ma yanzu ba bari ba suna waje suna ta calikancin su ba. Sai to ka tuna fa ko faɗa ko kai ka tuna alƙawalin Allah fa kai a gaban babanta. A gaban liman wane wanda kana ganin girman sa. Ita kuma ka tuna fa inda babanki ne ya miki alƙawarin ba ma ke ce ki kai kaza ba za ki saba babanki. An kika saba babanki da wani ba ni baki. Saboda haka nan haka wa dhunna annahunna iba fatahawana bihinna man yuridu sharra na wuce nan duka. Fal itijabu sha makancewa hasimun tabbas ne wannan magana ce yankakkiya qat'an limutami'il tami'ina don mai kwaɗayin masu kwaɗayi fihinna. Wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah Tabaraka wa ta'ala mai gafara ne. Mana a duk kwama calan da ta wuce ɗin nan. Allah mun gode mu. Rahiman mai jin ƙai ne. Don za ka tadda motsamin auraraki da aka yi, wato Allah kiyaye. Ku masu ɗauka a TV in ka kallo ɗaurin allon ka ɗauko ɗaurin allon ka ka kalla yanzu ka ga irin yamutsin da aka yi da kwama calan da aka yi. In an ce maka yanzu wannan ɗaurin aure tsakani da Allah addini ne ko ba addini ne ba? Kai ka faɗi. Ka dubi fa yadda wannan ya fashe da dariya, kalli yadda wannan ya fashe, kalli wancan tsohon abin da ya aikata, kalli limami ma ga abin da yake, ga malam wane ma da ya zo gashi shi ma abin da ake. Ai wannan ɗaukar tonawa kanmu asiri ne. Don dai ‘ya'yan masu suka ga fidda irin wannan abin ɗin don kusan shaida masu an daina saka shi. Irin calikancin da kai ciki. Haithu ghafara lakum ainihin ma salafa inda aka gafarta muku abin da ya gabata wa rahimakum bi an bayyana lakum al-ahkama yayi maku bayanin hukunce hukuncin hakikan wa awdaha al-halal wal harama. Fa hadha saddun lil babi min wajh min jihatayn. An toshe duk wata kafa ta wanda za ta janyo ja'in ja ko sa'insa. Aya ta 60 har zuwa 61. Wa amma min jihati ahli sharri, amma ta wajen ‘yan sharri, faqad tawa'adahum bi qawlihi. A ainihin Allah ya yi musu gargaɗi. Wannan ta bin ba ita ce la illam yantahil munafiquna ba. Ai duk masu kawo irin abun annabi ya tsara abu su zo su kare ɗaya shi su je su sassauke shi. Lokacin shekarun baya yanzu ma ba bari aka yi ba. Amma lokacin da bana ce to a daidaita sahu, a haɗa kafa da kafa, a haɗa wane ne, sai ga cikin masallaci ana mana iskilanci. Iskilanci ana da ce ikon Allah yau gashi da tsayawa ma ba mu iya ba ya nuna mana yadda ake tsayawa. Zamani ko? To ina kake so kai yaro sa kafa? Ina kake so in sa ta? Wannan ko ina nuna wani abu daga cikin abin da ke nan manya ba sa son zuwa makaranta. Ku duba wanda kuke raye da su a ƙasa ɗaya, ku kalli yadda suke girmama wurin bautansu. Za ka ga fa mutum yana da harkoki da yawa hatta ba a yadda ya dinga yawo a ƙasa ba, amma sai hawa helicopter ya je ya sauka wurin bautansu. Wurin bautansu an yi shi da fili mai faɗi, Helicopter za ta sauka, direban sa ya sauka, pilot ɗinsa ya sauka, ya ajiye wani ma ya ga dan zai ja kayan shi. Daga nan ya fito ya je wajen ya samu awa 10 kila ko 11, 12 na zaune ko agogo ba ya ɗauka. Saboda menene? Duk abin da ke na addinin yana tare da shi. Mu ko yanzu za ka ga makarantun zaurukan mu, hudubobin juma'an ɗin kila ana gama an takura gaba abin da ake kawai dai in kana son ka fita ba suka ba wane ne ɗauko siyasa. Sai dai topic ɗin siyasa. Shi ma na siyasan ai za ka sauka. Ba kana goyawa ne baya ba, ai za ka zo ko ƙasa kuma ƴan wani suna bin ka. Fitina ce kana so ka tsira kuma ba za ka tsira da gare ta ba, sai dai ka koma ka bi Allah. Wanda duk zai ƙi ka ce ka shirya ya ƙi ka kan Allah. In kuma misalin a tare muke da kai, to zo mu bauta wa Allah. Ba abun da ya dame ni da wani mallafa naka sa mallafarka, ba ruwana da wata tsintsiyar ka ta shara, ka share duk abun da za ka share, amma ka zo mu haɗu mu share shirka, mu tabbatar da sunnan manzon Allah. Ya haka take mu share sunna, mu kusar da ita, mu tabbatar da sunnan manzon Allah. To haka a aikace ko ba daɗi. Ba ma mu ba a zuwa, ba a zuwa. Da wa za gani ana masallaci ana sa mutum sharadi, to da Allah lima huɗu baka kar ta wuce minti 25, to wai an baka minti 30. Kar ta wuce 25. Ka san yadda za ka yi ka dunkule ta ta tsaya a minti 30. Ran juma'a ita ce kenan fa rana guda ɗaya. Juma'an nan fa ko ka manta a lahira ma akwai ta. Mala'iku yanzu haka suna taro a sama sukan je juma'a, banda wa'inda za a turo su zo nan. Ina ji yanzu sun tafi. Masu wancan aiki sai dai sauran ayyuka wa'inda suka zo jin Qur'ani, wanda suka zo jin Hausa, amma sauran wancan sun koma. Faqad tawa'adahum biqawlihi la in lam yantahi al munafiquna, munafikai in fa ba su hannu ba, munafikai ba fa gagara ku kai ba, ba ku gagara ba fa, wallahi ƙyale ku akai, ba gagara ku kai ba. Don haka nan Allah yake magana da annabin sai ce in fa ba ku hannu ba in dai munafukai ba su hannu ba, wallazina fi qulubihim maradun, wanda suke da ciwon shakka a zukatansu, ay maradu shakki wa shahawati. To shi ko musulunci ya hana shubuha, ya hana sha'awa, ya hana kaza, sai ta hanyar halal. Wal murjifuna fil Madinati, da masu baza jita-jita a cikin gari. Ba sa ka ce masu yan gunsi fetsa. Ya zo ya taɓa, ya taɓa, ai ka yi kaza, ka gama magana ya samu ya ce ya gaya masa. Yau ga zamanin waya, ana maganan ana gama, in ya karkace inda ke zan sai buga waya. Ka ji ma abin da muke ce yau? Wallahi ɗazu na magana da shi ya ce yanzu kaza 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 ne kaza kaza. Yanzu nan na gama magana da shi. Wani ke ma kin ji ko labarin yadda aka yi? Ai kaji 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 yadda aka yi, ai kaji kaji yadda haka. Wannan munafukai. Da haka dan wa'annan munafukai murjifu na kenan, masu yaɗa jita-jita. Kace gidaje yayi kaɗan, shago shago. Yau shagunan mu kusan yasa aka ga shagunan ba sa albarka. Tunda wuri ne na zagin jama'a. Zai wahala ka tadda shago namu na mutanenmu. Ba maganan kabila kaza, ya shekara 5 yana nan ya kusa fashewa. Sai dai sai na kusa ya fada shi. Ko sai dai a shiru. Ina nan duba nan ga ko akwai wanda ke bacci, duk na ga ba ma mai bacci. Ballan ce ko ba ku ji ba ne. In dai aka buɗe shekara ɗaya, biyu, uku, huɗu sai ka da shi ƙarshen ta shagon ya koma ya ebo kaya ya sayar ya cire riban ya maida musu da uwar kuɗi. Shagon mutum ya zama ka yi ta ɓaci. A kawo maka burodi ka sayar da shi, daga nan ka ɗebi ribar ka halal malak ka ɗauki jari ka maida masa. Shago ya ɓaci. Wanda ana neman shagon ya cika da yawa, laka ya yi lodi ga wani can Miya ka ce to dala nawa za a sayar min da shi ma. In kana fasa shi ba sai a canza gini ba, a buɗe wurin gaba ki dai duka naka ne. Ta bakin wani wuce wani dan canza garin ne ko tsallaken can wanda ba a abu na ɗinsu, ba a ba da floti wa musulmi a garin su, amma shi na takarda fa yake sayarwa, takarda yake to ashe ƙasa da ya fafe shi, takardu ne a jibge, can sama ya fafe. In ma yanzu da za a rasa takarda shi sai ya kusa shekara ina sai da takarda tashi bata kare. Duk bala'in nan da yake yi Najeriya akwai sauran masifa na zuwa hanya, da haka na an fara sayar ya ma fasa. Kayan ne a jirgi a ƙasa amma ba namu ba. Ba namu ba. In ka ce kai su ma na bashi ne, kai me yasa baka je ka ci bashin ba? Ba ka biya, yasa ba baka bashin ba. Da kana biya da an baka bashi ma na halal wanda ba sai an sama ruwa ba. Ai al-mukhawwifuna al-murhibuna al'ada. Masu tsorata mutane. Za a kama ku, kuna zuwa ina, yau an yi list ɗin sunayen ku, an kai shi wuri kaza, yanzu abin da ake jira kawai rana ne za a sa da za a zo a tsinke ku duk aka kashe ku. An san gidajen ku, an san inda kuke zuwa kasuwanci, an san inda. Sai ka tambaye to a lahira ma ka gano wannan anguwa nake a lahira? Ka san komai. To a lahira wace anguwar nake? Me sunan anguwar mu a lahira? Ko ka faɗa mana taka anguwar. A tsoratar da ko da muna jin wata khawifihi da ghairi haqqin shar'iyyi. To yanzu muke ganin kai ashe abun da gaske ne, da gaske ne. Da ko wani attajiri da ya zo nan ya ba da sadaka lokacin kuɗi na tsada. Ya ɗauko 500,000 ya bayar, ya ce asibiti za a yi ga 500,000. Ai bai ƙara zuwa masallacin nan ba har yau. Har yau bai sake zuwa masallacin nan ba. Aka ce a Alhaji wani kai ma kana cikin su. Wa ya gan shi, wa ya gan shi, wa ya gan shi, Allah kaɗai ya sani. To ya koma yaran mu ala andi min kan mi an dai. Wa ya gan shi ba, ban sani ba. Shiru ba na Alhaji wani shiru, Alhaji wani shiru. Ku je a gaisa shiru. In mai anna nan wallahi mun ga ka fara zuwa karatu yanzu kuma abin ya tsaya haka. Ba muna yi wa maka ne ba ka ba da 500 ba 500 ɗinka ne ba. A'a, saboda muna ga kana ƙaruwa. Kan 500 ɗinka kana son a dawo maka da ita ma a dawo maka da ita yanzu. Akwai ta. Wallahi malam shu murjifu na kenan. Wa'inda za su gano murjifu na wanda suke zaune a masallacin nan shekara 15 da ta wuce zuwa 10. Ko kuka ga murjifu na lokacin ba a biyo ne ba. Kuma lokacin ba a biyo ne ba bai fara ba, amma an zo da shi bai san me murjifu na ɗin ba. Duk an mutu mutuwa duk ta tsinke su an ba ne da 'yan ƙanana ƙananan yara. Tsofaffin sun koma lungu-lungu, wannan ne kawai ya rage in ya gangara. To lokacin aka yi murjifu, kai ma yanzu kana tare da su, yanzu kai Alhaji da hankalinka da komai ka ɗauki 500,000 ka ba wa nan. Yanzu a tara maka miliyan ɗaiɗai ba ka yin kamar wancan gini. Bai yiwuwa. Miliyan ɗaiɗai a ce ba gashi nan. To miliyan ɗaiɗai fili ma nawa za ka saye shi? Fili dai a nan ban son jin magana da na tambayi Hamisu na tabbatar dai a babu miliyan 20. Ta yi irin wancan ma dai miliyan 30. To guda biyu manya-manya a haɗe miliyan 60. Ina kake da su? Amma na Annabi Muhammadu na nan. Sai dai ina masu iya gyarawa Annabi Muhammadu gidansa? Ina likitoci na Allah, maza ko mata, ina nurses na Allah, wanda sun karanta addinin musulunci ko da sama-sama sun yi nasu ɗin ba addini. Ba dai ka fara sa alkyabba ba, labari za ka bani labari kwanan nan. Eh, kaga ana ce ɗan sarkin me ya gari zuwa Ɗan sarkin Ankwa, ɗan sarkin Ankwa ne yana nan ina zama a gaba gaba ɗin nan mai alkin ba tuni za ka yadda ita. To ka tukuiku ya kasa ko ce gaba kuɗi na nan ɗan sarkin Ankwa ne, ɗan sarkin Ankwa ne yana nan da wuya a yi karatu bai tambaya ba. Kai ma sai ka koma ka dinga ɗaukar kayan irin duk wanda zai zo masallaci na za ka ga ya sa uniform, akwai uniform ɗin masallaci sun san shi. Ka ba da labari, ka ba mu labari da yake kai ne. Al-mukhawwifuna su ne al-murhibuna, sawa mutane tsoro. Al'ada'u makiya, ka ɗauko ahalari. Idan masu cewa ahalari ba aya ba hadisi, wani ne zai zauna ta larabci kawai. Na manta farkon, ina ma da kafin aje wal munkar wal kalam wal qabih wa yahrumu alayhi wal wa a to banda bana son ai mana da zaki wa intiharil muslimi wa takhawifihi wa sabbihi fi ghairi haqqin shar'iyyi. To ba shine wannan ba. Takhawifi ne ma kada ya ka ɗauka sauran wancan an bashi zaka same shi wata kwanan kuna tafiya. Ahalari ba littafin banza ba ne ba da zaka zage shi. Wallahi ilimi ne a ciki, baka san ilimin da ke ciki ne ba har yasa haka raina shi. Inda ka san irin ilimin da ke kwance a ciki da ba za ka fara magana ba. To amma ya za a yi da kai? Jahili ne kai kuma baka san kai jahili ne ba. Murakkab la yadri wa la yadri annahu la yadri. Fajahila jahaluhu bi jahlihi. Murhibuna al'ada. Almutahaddithuna bi katharatihim, masu ba da labari da yawa, wa quwwatihim, ainihin da ƙarfinsu, wa da'afil muslimina, da raunana musulmai. ولم يذكر المعمول نم أكاو معمول با الذي ينتهون عنه. Tunda ce aka ce wa in lam yantahi al munafiquna ko walladhina fi qulubihim marad wal murjifuna, to me za su daina yi? Ai kusan mun san shi munafunci ne, hada fada, baza jita jita, gutsuri tsoma, guntsi fetsa, liya umma zalika, domin ya haɗe kowa da kowa. Kada ka ga in an faɗo ba za a iya faɗin su duka ba. In dai ba su haɗu daga aikace aikace, ba su hannu daga aikace aikacen nan nasu ba, da maganganun nan da suke watsawa, kaga ga ta zama shamila, wanda da ba faɗin ba ya fi. Inda za ce idan ba su daina zagin manzon Allah ba, ai yanzu ya su fito, yanzu manzon Allah ya mutu. To kaga haka. Li ya umma zalika, don wannan ya game kullama tuhi bihi anfusuhum, duk wanda rayukansu ke kala masu ilaihi, wa tuwaswisu bihi wa tad'u ilaihi, tana kira zuwa gare shi, min sharrin min at-ta'ridi, na sharri, min ta'ridi bi sabbil islam, na kaikaice a zagi musulunci, a kaikaice a zagi mana ta'rid, jirwaye da kaman wanka, kaikaice bi sabbil Islami wa ahlihi, duk ana jin su. Wal irjafu, da kawo tsoro bil muslimina, akwai tashin hankali, akwai waye, ai yanzu an bi kaza, ai an tanado kaza, Amerika ma ta saukar da kaza, mai dai ta saukarwa kanta ke ji. Mu da muke jiran lahira. Ba ka gani mu magana mu sai dai a ce maka Allah ya saukar da mutuwa akan wani. Shekuwa ne Allah ya yi masa mutuwa. Allah jiwa ne Allah ya yi masa mutuwa. Tsohon sarki kaza an masa mu ya mace. Waye ya mutu? To masu jin labari daga Allah, me da me zaka tsorata shi? Shi ko kullum yana zaune ne dare da rana. Zaman nan da muke muna zama ne muna fata Allah ka tsare mana azaba ta dalilin wannan zama. Allah ka sauƙaƙe mana bautarka ta dalilin wannan zaman. Allah ka sa mana son ka sama da dukkan komai albarkacin wannan zaman da muke ta zama a wurin. Muna tawassuli da wannan zama da abubuwa da yawa, da yawa. Saboda wa tauhini quwwahum, da raunana ƙarfinsu na musulmai.
Wa ta'arrudi lil mu'minati, da taran mu'minai mata, bisu'i, da mugayen kalmomi, da mugayen walfasha da alfasha. Yanzu ai mu zamanin mu da ya wuce, duk inda ga mata sun yi rinki masallaci za su zo, samari sai su tare su da adduna. Nan masallacin mata nawa aka tare? Fito da fara adda cikin duhu tana kyalli, kawo hansa, kawo hansa ɗinki. Wasu dole suka haƙura da ruwa tunda ba su da wanda zai rako su zuwa masallacin. Su suke zuwa da kansu. To dole sai abin nan. Iyayensu bai ɗaɗa su da ƙasa ba, in za ka je masallaci in tafi. Kaga duk inda ka je za ka dawo masallacin ka yi sallah, sai ku bi babanku ku tafi gida. To a'a, ba sa zuwa. To abun dukan ya yawa. Wa gairi zalika min al mu'asi na sabo as-sadirati min amsali ha'ula'i. Lanughriyannaka bihim. Da mu ɗoro ka kansu. Ai na'muruka bi uqubatihim. Za mu umurce ka kai musu hukunci, ka ladabtar da su, wa qitalihim, da yaƙansu. In ma suna da makaman da suke ganin sun fi ƙarfin ladabi, to za a fito da makamai a kansu. Wanda sallituka alaihim, za mu ɗora ka a kansu. Thumma idza fa'alna zalika, idan mun aikata wannan, la taqata lahum bika. Ba inda za su iya kullo maka, ka fi ƙarfinsu. Walaysa lahum quwwa, ba su da ƙarfi, wala imtina, ba su da makariya, abin da zai kare su. Amma yanzu munafukai ke yin abin da suka gada ba. Karatun ma ana yin karatu yanzu na ya shiga ya fita ya ce an hana, a ce za a hana karatun in ban da ba don Allah ya fi shi ba. ولهذا قال ثم لا يجاورونك فيها, ba za su maƙotakance ka ba a cikin Madina illa qalilan, domin za su samu takurwa. Ai la yujawirunaka fil Madinati illa qalilan bi an taqatulahum wa tufniyahum, ka kakkashe su, ka karar da su, tunda sanannu ne. Kun ga da wannan ta tabbata hukuncin munafiki kisa. In dai har an tantance shi, munafuncin nan nau'i biyu ne: akwai nifaqul amali, akwai i'tiqadi. Amali yana haɗe da ƙauli. Mutum bai kafirta a na amali, bai kafirta a na ƙauli, amma wanda yi nifaqa, munafunci i'tiqadi, wanda mutum kafiri ne, hukuncinsa kisa. Munafunci i'tiqadi da kun kuna karanta littattafai tun har ƙanana ƙanana zuwa san za a ce ma akwai munafunci i'tiqadi, akwai munafunci amali. To wannan na amali mutum bai kafirta, sai dai za a yi masa ladabi don sharrin suna da yawa. Irin idza haddasa kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza khasama fajara, wa ma ila dhalika. Wa'annan abuna, amma wancan su ba wannan ne ba, suna baƙin cikin a ce yau musulunci ya ci gaba. Kana iya shaye yanzu wannan floating yanzu an saye shi ya zama na masallaci, wata rana sai a kunce a haɗa shi da masallaci. Yace to me dan an sai floating ne? Ai tuntuni kamata a sana. Wai shi dai ka ji haushi. Kai kuma sai ka ji haushi da yake kai ne? Sai dai ka ce sadaqallahu alazim. Allah ya faɗi gaskiya. Abu yau gashi ka fito fili. Hey, shi ne ya yi baƙin cikin fulotin nan da ya shiga hannun musulmai. Ba hannun musulmai ba, ba hannun addini. Tunda abin da masallaci ya saya, ai ba hannun musulmai, a'a, shi ne ma musuluncin nan ne dandalin da za a zauna a gudanar da musulunci. Amma shi baya so. Inda za a samu wata sarƙaƙiya a sarƙe a ƙwabza a waye gari fulotin masallaci ya so ta rai idan Allah ya akai. Ai dama to lokacin cinikin ba bincika ne ba. Eh to ai kaji kaza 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 kaza. To ai wannan ya kamata ana bincikawa. Ai dama in ba ai kaza ba kaza kaza. Shi to ina murna, daɗi ya kashe shi. Fulotin masallaci ya salwanci. Murna. Motar masallaci ta faɗi ma nan nawa suka mutu? Ke to ko ɗaya. Ko ɗaya ba mutu ba.
Taki take ɗauke ta tuntsure, da ta tuntsure ma takin kan yan wa'anda suka kurje menene aka sa su a mota aka kai da su gida. Ana ga motar ne ta fara kai su ko daga nan motar ta dawo muka zuba takin mu ko kuma na ciki muka kai ta haka. Jarabar duniya. Ita ma motar ta gama siba nan. Ba ita ce za ta tuntsure ba, ba za ta je gona ba sai kiji. Nan munafukai sun cika gari, ai dama irin wannan tafiyar na san haka ba ai dole ne wannan tafiya faɗi. Kaga mutum an yi belbela, kaga menene an yi belbela. Ni ma hankali na ya tashi, rana ita yau da wa zan je. Mota ta tuntsure. Rana ita yau malam ba sai na ga kamar yadda kuke ɗin nan haka ba, duk mota ɗaya za a hau. Ina za ku je gona? Wani yaro ya kai shekara ya ce a aikin banza, a banza za a samu shahada ne, ina nan na zo ne, ina zuwa gona na daina zuwa. To wallahi wannan karon yana ji. Aka zo aka dinga aka raba raban ya ƙi rabuwa. Kai sai da tsiya tsiya muka je gona. Kowa sai da zuciyarsa ta ɓaci. Ban san adadin wanda na doka baran nan. Wanda ce in kashe ni za a yi wallahi wannan mota sai na hauta yau. Ban aune ba kuna aune da shi a can. Yayayi yayayi ce kai ma huta kai nan da ina tunanin wa'azin da kaddara ce idan baka je ba ma ba kana zaune a bakin titi sa taya za ta kunce ta je ta kwale ka. Saboda haka nan ba zuwa gona ne kawo ba, mota ba ta taɓa faɗuwa ba sai a gona. Ka hanyar Kano ma mota ta sha faɗuwa akan kwalta. Kaza na shi ya wa'azi na. Sai na gama ina ai sai dai wa'azin ka kowa ya je kuyi hattara. Kun gani nan ni ma ba za ta ba. To a haƙura don a samu sauƙin jama'a. Bi an taqatulahum aw tufniyahum. Wa hadha fihi dalilun li nafai ahli sharri. Akwai dalili kore yan sharri alladhina yatadarraru bi iqamatihim baina adhhuril muslimin. Wanda ana cutuwan zaman su a tsakanin musulmai. Ai kamar ne ya ce maka yan gulmace gulmace suna cutar da mu a masallaci. Suna nan ciki. Su wurga wannan magana, su wurga wancan magana, su fito da wannan magana, su cewa wani wata ran a kaina, wata ran a jama'a, wata ran a wane ne. Suna nan. Fa inna zalika ahsamu lisharri. Wannan shi fi yanke sharri wa ab'adu minhu. Wa yakununa mal'udina, su zama la'anannu. Allah ya riga ya kore su duniya da lahira. Aina ma thuqifu, duk inda aka same su an ba da oda wa manzon Allah ukhidhu wa qutilu taqtila. A kama su a kashe su kisa. Ku duba ba da su aka haɗa baki ba, Rome sarkin shugaban Turawa ya turo da sojoji aka zube a Madina. Da munafukai aka haɗa baki. Yanzu abin da za a yi dai za mu gina masallaci kai shugaban arna na duniya. Don haka nan ka kawo jama'a sai mu zube su a nan masallaci. Ya ce baƙi ne sun zo sallah. Aka zo a sallah aka shirya suka kwankwanta da makamansu idan annabi ya zo zai buɗe masallacin sai aka shi. Ana nesa ta su haithu wujidu duk inda aka same su. Wala yahsulu lahum amnun, ba za su samu zaman lafiya ba ko aminci duk anda suke. Wala yuqaru lahum qarar, tunda doka ta riga. Wanda ita ce hanya Allah fil ladina khalaw min qabl, a jama'an da suka gabata. Anna man ta'mada fil isyani, wanda ya ci gaba da sako, wa tajarra'a alal adha, ya ci gaba da cutarwa, walam yantahi minhu, bai bari ba, an yi da shi, an gaya masa cikin lalama, an masa bayani, fa innahu yu'aqabu uqubatan baligha, sa'a masa ladabi, ladabin da yake kololuwa. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, ai taghayyiran baka samun canji, bal sunnatuhu ta'ala wa adatuhu, hanyar sadinna jariya ma'al asbabil muqtadiya, tare da hanyoyi masu hukuntawa li asbabiha. Da yanzu kun ga yanzu za a yi karatu, yanzu za a shiga karatun yau. To na jiya ne wannan ba ƙarashe na jiya ne. Yau ba za a yi karatu ba kenan? Ina Ina bin ku bashi kenan kwana guda. Eh, bari in sa alama. Wannan ma mutum yana mantawa, ya sa ma ya manta balle bai sa ba. Na'am. Ya tafi. Ne? Kamar baka ji abin ne? Tauhidu yawwa. Sakwarkwata mutane daga wahanu da rauni ai da raunana mutanen yankewa a ƙarami ko yankewa akata ya fi akata. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالآفية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا، رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.